Jonan kuma wani mai fashin baki ya gargaɗi shugabanni da su daina siyasantar da harkar tsaro domin samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a Najeriya. Mai fashin bakin kuma ƙwararren ɗan jarida a Najeriya, Alhaji Yusuf Dingyadi, shi ne dai wannan jan hankalin yayin da yake zayyano matsalolin da suka yi wa yankin arewacin Najeriya katutu. Dingyadi ya bayyana cewa matsalar tsaro babu ruwanta da bambancin jam'iyya ko kuma wata shiya.
To, wannan ba sabon abu ba ne. Shugabanni suka fuskanci ƙalubale na zargi daga mabiya ko daga wasu waɗanda suke siyasantar da lamarin tsaro. Wannan ba sabon abu ne. In ka duba Gwamna Bello Matawalle lokacin da yana gwamna, yanzu yana minista, a lokacin da yake gwamna ba irin maganganun da ba a shayi ba, duk da yake yana ƙoƙarin shi wajen ganin ya yaƙi matsalar ta'addanci kuma ya haɗa kai da jami'an tsaro na gwamnatin tarayya domin a daƙile ƙalubalen tsaro wanda ya ciwa yankin arewa, musamman jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi da Katsina da Kaduna a tuwo a ƙwarya. Yanzu baka ga ɗan ta'adda wanda ke kashe mutane, yana satan mutane, yana cin zarafin mutane, shi ya shigo ya yi TikTok, ya yi bidiyo, ya yi content, ya ce ga waɗanda yake zargi, kuma aka fuskanci zargin a kansu. Bello Turji ya fito ya faɗa a bidiyo yana zargin tsofaffin gwamnoni biyu na Sokoto da Zamfara, mai girma Attahiru Bafarawa da Senator Ahmed Sani Yarima. To, ya dace a ce a karɓi maganar Bello Turji? Ya dace a yi da Bello Turji? Duk irin waɗannan abubuwan. Don haka da Bello Turji da Musa Kamara duk magana ɗaya ce, duk 'yan ta'adda ne, duk ɓarayi ne, duka marasa sanin makomar ƙasar arewa ce, makomar al'umma ce. Sun yi aiki da hanyoyin ta'adda. Ni ya kamata shugabanni da mutane su fahimci cewa siyasantar da tsaro bala'i ne, haɗari ne. Kuma siyasantar da tsaron duk shi ya kawo mana matsalar nan, inda kake ganin idan kana PDP kana murna a kai hari jihar APC, in kana APC kana murna a kai hari jihar PDP. Amma su 'yan ta'addan nan babu ruwansu da jam'iyyarka.